Wadatar ba da kuma lambar akwatin. Shi ma mai girma deputy gwamna ya sake hango wani gyara, ya ba da gyara. To ga shi yana nuna inda mai girma gwamna zai Allahu Akbar. Mai girma gwamna ya tabbata ya gyara katin rijistarsa na jam'iyya. Wannan kuma gwamna ne zai rantse cewa shi ɗan jam'iyyar APC.
Taro ne na rijista ta jam'iyyar APC. Tun da aka yi rijista a shekara 2014, akwai abubuwa da yawa da suka faru na mulkin gwamnati, mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma gwamnatin jihar Kano da kuma ƙananan hukumomi. Wannan mulki da aka yi ya jawo 'yan jam'iyyu daban-daban sun shigo jam'iyyar APC. Saboda haka wannan dama ce mutane miliyoyi da suka shigo jam'iyyar APC, wannan dama ce aka ba su domin su yi rijista. Sannan na biyu kuma akwai matasa. Sanda aka yi rijista ta 2014, sannan shekarunsu bai kai yadda za su yi rijista a jam'iyyun Najeriya ba, amma yanzu shekarunsu ya kai. Saboda haka miliyoyinsu sun nuna dama su shigo jam'iyyar APC. To wannan dama ce da matasa za su shigo wannan jam'iyya. Sai kuma magana ta uku, masu tsohuwar rijista wanda suka yi tun shekara 2014, yanzu an ba da dama domin su sabunta rijistarsu. Sannan kuma abin da ake nufi da wannan rijista shine yanzu jam'iyya ta koma a gina ta daga ƙasa zuwa sama, daga ƙasa zuwa sama. Saboda haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce kowa ya koma akwatinsa, mutuncin ɗan jam'iyya a akwatinsa, mutuncin minista a akwatinsa, ministan kwamishina a akwatinsa, mutuncin sanata a akwatinsa, ɗan tarayya a akwatinsa, majalisar jiha a akwatinsa, chairman na local government mutuncinsa a akwatinsa, kawunsula mutuncinsa a akwatinsa. To an dawo da ƙarfin jam'iyya a akwatu. Saboda haka ni ma a matsayina na gwamna, gashi na zo akwatuna Ganduje cikin gari, zan yi wannan rijista. To saboda haka muna roƙon kowa da kowa na jam'iyyar APC lallai ya je ya yi rijista a akwatinsa. Sannan kuma akwai kira da nake na musamman. Mata idan an zo zaɓe sun fi mu zaɓe idan an zo zaɓe na ƙasa gabaki ɗaya. To yanzu mun ba su dama a rijista na jam'iyyar APC, muna so mu ga mata sun fi yawa. Kuma woman leader ta yi mun alkawari cewa lallai wannan rijista da za a yi, to mata sun fi yawa. Saboda haka muna so mu gani a ƙasa an ce da kare ana biki a gidansu. Sannan kuma domin mu tabbatar da cewa wannan rijista an yi ta cikin tsari, mun kafa kwamitoci masu ƙarfi wanda za su kula da wannan rijista.
Dama dai akwai babban kwamiti wanda ni nake shugabanta, kwamiti na jiha. Sannan masarautun nan namu guda biyar, kowanne mun yi masa kwamiti saboda a tabbatar da an yi rijista. Mun zaɓi manya-manyan 'yan jam'iyya, mun sa su a shugabannin waɗannan kwamitoci. Sannan kowace local government an yi masu kwamitoci da shugaban ƙananan hukumomi. Sannan kuma yanzu ga wani tsarin da muka tsara: kowace mazaɓar dattijai an yi babban kwamiti wanda sanatan wannan mazaɓa shi ne chairman na kwamiti ɗin kula da rijista. Saboda haka za mu ƙaddamar da waɗannan kwamitoci. Sannan kuma kowace mazaɓar tarayya, local government ɗaya ce, local government biyu ce, local government uku ce, to ɗan majalisar tarayya na wannan mazaɓa shi ne chairman na rijista na wannan mazaɓa ta tarayya. Sannan haka kuma a majalisar jiha, mazaɓan majalisar jiha, mazaɓan majalisar jiha, ɗan majalisar jiha na wannan mazaɓa shi ne shugaba na rijista a wannan mazaɓa. Sannan kuma idan aka zo mazaɓar kawunsula, mazaɓar kawunsula, to wannan ɗan kawunsula, kawunsula Cikaji, wannan kawunsula shi ne shugaba na wannan mazaɓa. Saboda haka wannan kawunsula zai yi ta ɗawainiya tsakanin garuruwa, tsakanin akwatuna, ya tabbata cewa an yi rijista sosai kamar yadda ya kamata. Kuma woman leader ta wannan mazaɓar kawunsula, ita ma ita ce ƙirjin biki.